A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin haila. Misali, kamar namiji ya ga yana haila kamar yadda mace take yi, ko kuma mace ta ga tana haila. Ga abin da Sha Gani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 85, babul ha'i, babi da yake magana akan harfin ha'i. Yake cewa shi jinin haila idan mutum ya ga yana yin shi, in namiji ne, to lallai wannan yana nuna cewa yana iya zuwa ma watan ya zai kema wata mata wadda ba tashi ba. Idan kuma mace ce ta ga tana haila, wani babban zunubi za ta cakuɗa ta yi. In ta ga ta yi wanka kuma daga haila, za ta tuba daga saɓon da take kuma za a karɓa, sannan ɓacin ranta zai tafi. Saboda wani lokacin in suna jinin haila sukan shiga cikin wani yanayi na ɓacin rai ko dalilin ciwon mara ko na abu makamancin wannan. Idan dai zamanto mace ta ga tana haila a cikin mafarkinta, mai ƙila ɗa namiji za ta haifa a wata fassara, kamar yadda aka faɗa a cikin Surat Hudin aya ta 71: fadahikat fa basharna bi Ishaqa. Fadahikat, sai da Maryam sai ta yi haila, fa basharna bi Ishaqa, sai muka yi bishara gare ta da Annabi Ishaqa. Saboda haka mace in daga tana haila, mai yiwuwa ɗa namiji za ta haifa. Jama'a, muna yi maku fatan alkhairi. Ai ta bibiyan mu a nambobin da muke sa a editing, mai kila iya samun wani bayani da yake da alaka da haila. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.